Kullum zaka ji an ce in za a yi sana'an kiwo, sai ka ji an ce kaza, kifi, kaza da kaza.
Haka.
Amma akwai sana'o'i kamar kiwon awaki waɗanda mutane ba su gane amfanin shi ba sosai. Sannan in ka duba kudancin Najeriya, yawanci zaka ga mata suke wannan sana'a na kiwon awaki. Zaka ga sun yi fattening ɗinsu, sun saida su, sun saida madaran da abubuwa da yawa. Shi ita kiwon awaki ba kawai awakin ba ma, ka ka yi shi ka saida. Kaga ana amfana da madara, ana amfana da cheese, ana yin cheese, cuku.
Na'am, yauwa, daman zan ce meye cheese, saboda masu sauraron na ƙauyuka, wato cuku.
Cuku, eh, ana yin cuku kuma ana son shi sosai tun ba a kudancin Najeriya ba. Zaka ga ana yi, ana importing shi, ana importing
Wato har ana safararsa, ana kaiwa wasu wurare.
Wurare, eh. Ka gani, ita kanta fatan akuya ana son ta sosai saboda tana da kwari. Ana yin abubuwa, ana sarrafa ta, ana takalma, ana yin riguna da abubuwa da kwarai da gaske. Sannan shi kan shi kashin ana amfani da shi as manure.
A matsayin taki.
Da abubuwa, eh. So su awakai akwai abubuwan da yawa da suka kunsa da ake amfani da su da za ka yi kiwon suka amfana da su. To akwai matakan da ake
Yawwa, daman kan matakan na
ɗauka. Akwai matakan da za ka bi a hankali a hankali domin ka cima wa'annan burin. Yau mataki na ɗaya shine tun daga zuwa wurin sayan dabbobi. Wani kaga zai je kawai kasuwa ne ya ga dabba, a ba ni ina so in saya, bai bi history ɗinta ba. Kamar yanzu a ce kamar ba wai ita dabba ba wai kamar kaya bane da zaka je kasuwa ka ce na ga atamfa, bari in je in saya.
Haka.
A'a, ita ba haka take ba. Shi sai ka bi diddigi, ka ga wake sai da dabban nan, ya gonar shi take, tana da cututtuka, ka gane?
Kuma lafiyayyu ne da
Lafiya, ya haihuwa ta take, ƴaƴa nawa take haihuwa, kaza da kaza. To wannan matakin shine na farko wanda ake bi. Sai kai tambaya ka ji in wani ko makwabcinka ne ya taba saya ko wani abu, ka ce kana so ka saya akuya, kana so ka saya kaza, wani wuri kake tunanin ya kamata in je in saya? So idan ka samu feedback mai kyau, sai ka je wannan wurin sai ka siya awakinka. So mataki na biyu wanda shi ma yawanci zaka ga mutane ba su cika kula da wannan ba, shi ma it is very important. Sai ka ga wani lokaci an ɗauki wannan dabban an turmuke su, an turmushe su tare da kaya, tare da wasu dabbobi. Wannan turmushe wanda ake yi.
Kuma za ki ga daga inda za a ɗauko su za su yi a wani sai ya yi wajen awa 18 a turmushen.
Yawwa, ga distance. Kuma wani lokaci idan aka ɗauko su aka kawo su, sai ka ga wasu tun a cikin wannan abin da aka musu sun zo da wani rashin lafiya.
Sun galabaita.
Sun galabaita, wani ma kila ya karye, wata jijiya ma kila an matse ta, ka gane? Wani ma ya haɗu da wasu marasa lafiya sun shaƙi numfashi. Wani, ka gane? Tunda akwai cututtukan da ake shaƙa ta numfashi. Duka wannan shi ma yana da muhimmanci. Sannan shi kan shi in za ka je ka sayi dabba, na manta ban yi wannan bayanin ba. Ya kamata in kai baka da masaniya akan ta, ka je da masaniya. Wa idan za ka yi harka da dabba, gaskiya sai ka yi alaka da masana sosai na harkan dabba da kiwon lafiyan dabba, saboda shi kan shi wurin sawowa ba haka nan za ka je ka ɗauka ba. Akwai abin da ake ce ma physical examination. Idan
Wato gani ta zahiri.
Gani ta zahiri. Ga shi wannan physical examination ana yin shi a hanyoyi guda biyu ne. Akwai abin da ake ce ma hands on examination, wanda kai zaka taba, masana kan dabba za su taba dabba su duba su gani akwai ciwo, akwai karaya, akwai wani kumburi, akwai wani abu wanda idan lafiyayyar dabba ce, idan ba a gani ba sai a ɗauka, ko kuma ba lafiyayya ba ce aka gani wannan sai a fasa a canza. Sannan akwai abin da ake ce ma distant examination, examination kenan daga nesa.
Daga nesa.
Duk suna cikin wannan physical examination din. So ita dabban sai zaka gani sai a bata tana tahowa. Wurin tahowa sai ka duba Yawwa.
yanayin tafiyarta. Da ganinta.
Ganinta, tana dan bingirewa in tana tafiya ko tana ya ganinta da komai. Sai idan an ga ba haka ba, an ga tana da lafiya, sai a ɗauke ta. Yawwa. So wannan matakin. Sannan mataki na uku shine tun kafin ma ka ɗauko dabba ka kawo ta gida, ya kamata gidanta ya zama cewa an killace shi, an tsaftace shi. Ka san yawanci mutane sai su ga ai dabba ce, bari mu aje ta duk inda ya kamata.
Ga ta nan babu tsafta, ga ƙazanta da sauransu.
To mutane.